Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanansu. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa matsalar tsaro raguwa take ba karuwa ba a Najeriya a cikin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma gwamnan Kwara ya zargi ministan labarai da yin babakere da miliyoyin kuɗaɗe. An soke hukumomin man fetur na DPR da PPPRA da PEF a Najeriya. A ɓangaren labarin ƙetare ko Koriya ta Kudu ta zargi Koriya ta Arewa da harba wani makami mai linzami zuwa tekun Japan. A ɓangaren labarin wasanni, Arsenal ta sha da ƙyar a hannun Crystal Palace. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce Najeriya na samun galaba a yunƙurinta na magance matsalolin tsaro, inda ya ce yanzu matsalar raguwa take ba ƙaruwa ba. Shugaban ya kuma ƙalubalanci kafafen yaɗa labarai da su daɗa taimakawa wajen kawo ƙarshen matsalar ta hanyar rahotannin da suke yaɗawa. Buhari na waɗannan kalamai ne a cikin saƙonsa na bikin Maulidi na bana domin murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A cikin wata sanarwa da kakakin sa Garba Shehu ya fitar ranar Litinin, shugaban ya ce la'akari da yadda sojoji da 'yan sanda da ma sauran jami'an tsaro suke aiki tukuru wajen ragargazan 'yan ta'adda a ƙasar, matsalar tsaro na dab da zama tarihi. Ya kuma kira ga musulmai kan su dage da neman gafara da ƙoƙarin kwaikwayon salon rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ake bikin ranar haihuwar tasa. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya zargi ministan labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad da rubda ciki da miliyoyin nairori na yaƙin neman zaɓe. Gwamna ya bayyana hakan ne yayin hira da jaridar ThisDay ranar Lahadi. A cewar sa, gwamnan jihar Kaduna da wani attajiri daga yankin Ibo sun tura masa kyautan kuɗi, amma Lai Muhammad ya riƙe kuɗaɗen. Gwamna ya ce Lai Muhammad ya yi rubda ciki da kuɗaɗen gaba ɗaya bai basa ba. Gwamnatin tarayya ta ce ta soke hukumomi uku a ɓangaren mai kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada. Dokar wadda aka saka hannu a kanta a watan Agusta ta buƙaci a soke hukumomin DPR da PPPRA da kuma PEF. An kafa wasu sabbin hukumomi biyu da za su maye gurbin su, wato Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Authority da Nigerian Upstream Regulatory Commission. Kuma hukumomin biyu za su sa ido ne kan haƙar mai da sarrafa shi a Najeriya. Ƙaramin ministan harkokin man fetur Timipre Sylva ya tabbatar da kafa sabbin hukumomin da fara aikin su kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Ya ƙaddamar da hukumar daraktocin sabbin hukumomin a Abuja ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya kuma bayyana cewa gwamnati za ta kare ayyukan ma'aikatan tsoffin hukumomin uku da aka soke, duk da cewa an sallami shugabanninsu da muƙamansu. Hukumomin tsaron Afirka ta Kudu da na Amurka sun kama akalla mambobi shidda na ƙungiyar asiri ta Black Axe ta Najeriya a birnin Cape Town da safiyar ranar Litinin. Ana zargin ƙungiyar da shirya ɗaruruwan zamba ta intanet inda ake tunanin sun sace miliyoyin kuɗaɗen wasu kamfanoni. Rahoton BBC ya ce an kafa ƙungiyar ne a shekarar 1970 a Najeriya, inda suka riƙa yi wa mata fyaɗe da yanke sassan jikin mutane da kashe mutane don yin tsafi. Daga baya ƙungiyar ta ƙara ƙarfi inda take da mambobi da dama a sauran ƙasashen duniya. Tana aiwatar da ayyukanta sosai a Italiya. A watan Afrilu ne aka kama 'yan ƙungiyar da dama a can, kuma suka fuskanci tuhume-tuhume 100, ciki har da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane da karuwanci da zamba ta intanet. Ƙarin jiragen yaƙi 12 samfurin Super Tucano da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sayo sun iso Najeriya. Ministan yaɗa labarai da raya al'adu Lai Mohammed ya sanar cewa jiragen su ne rukunin ƙarshe na jiragen yaƙin da gwamnatin tarayya ta yi oda daga ƙasar Amurka a watannin baya. Gidan rediyon tarayya ta FRCN ya rawaito cewa ministan ya sanar da hakan ne a wani shirin talabijin da aka gudanar da shi a ranar Lahadi. To a ɓangaren labarin ƙetare, rundunar sojan Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta sake harba wani makami mai linzami da ba a san irinsa ba zuwa tekun Japan. A harba makamin ne daga tashar jiragen ruwa ta gabashin Sinpo, inda galibi a nan Koriya ta Arewa ke kera jiragen ruwanta.
Tuni Koriya ta Kudu ta kira wani kwamitin tsaro na gaggawa don tattauna batun. Shugabannin hukumomin leƙen asirin Amurka da Koriya ta Kudu da Japan na shirin yin wani taro a Seoul da nufin tattaunawa kan irin kunnen ƙashin da Koriya ta Arewa ke ci gaba da yi. Sai dai kafin haka ana ganin Sung Kim ya sake nanata matsayin gwamnatin shugaba Joe Biden na tattaunawa da Koriya ta Arewa ba tare da wani sharaɗi ba. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, Arsenal da Crystal Palace sun tashi ci 2-2 a wasan ƙarshe na mako na takwas a gasar Premier da suka kara a filin wasa na Emirates Stadium. Alexandre Lacazette ne ya farke ƙwallo na biyu da aka ci Gunners da ya hana Patrick Vieira da Crystal Palace haɗa maki uku, yanzu sun raba maki ɗaiɗaya kenan. Daf ya rage Palace ta tsira da maki uku, amma sai ƙungiyar ta kasa fitar da kwana da aka kwaso mata da ta kai Lacazette ya amfana da damar bayan da aka tare wadda Ben White ya buga. Tun farko Gunners sai ta fara cin ƙwallo ta hannun Pierre Emerick Aubameyang, kuma na takwas da ya ci ranar Litinin a karawar tara a Premier League. Arsenal ta fara ci, sannan Palace ta ƙara na biyu ta hannun Odsonne Edouard. Da wannan sakamakon Arsenal ta koma ta 12 da yin wasa shidda ba a doke ta ba, ita kuwa Palace ta ci gaba da zama a mataki na 14 da yin canjaras karo na uku a jere. A gefe guda kuma jaridar Telegraph ta rawaito cewa ɗan wasan gaban Liverpool ɗan asalin ƙasar Masar Mohamed Salah mai shekara 29 na son a dinga biyan shi kuɗi fam 400,000 domin saka hannu a sabon kwantiragi a Anfield. To kuwa da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labarin na yau, sai kuma ni da na karanto, Nasiba Adam Idris, nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta shafukan sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Instagram da YouTube, dukansu a Unity TV. Ku ci gaba da jin daɗin ku da kuma kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.